Assalamu alaikum, sunana Maryam Dauda ga labaran Afirka a taƙaice. A Kenya an kashe jami'an ma'aikatar tsaron Amurka guda uku yayin da ƙungiyar 'yan ta'addan Al-Shabab da ke Somalia ta mamaye wani muhimmin sansanin soja wanda dakaran Amurka da ke yaƙi da 'yan ta'adda ke amfani da shi a garin Lamu kafin wayewar garin jiya Lahadi. Hukumar kula da 'yan gudun hijira a Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da 'yan gudun hijira 300 ke zama Rwanda yanzu bayan da aka kwashe su daga wasu cibiyoyin tsare jama'a a Libya. Matsanancin fari na barazana ga fannin da ke kula da namun daji a Afirka ta Kudu. A cikin tsauraran matakan tsaro, masu zanga-zanga sun taru a birnin Monrovia na Liberia don yin tattakin nuna adawa da ƙaruwar farashin kayayyaki da kuma tsarin albashi a ƙarƙashin gwamnatin shugaba George Weah. Ƙarshen labaran Afirka kenan, ku huta lafiya.